Ba haka muke yi ba? Kowace gaba sai Allah ya tambaye ka kanta, kowace gaba, ba kamar harshe wanda annabi ya ce wa hal yakubbun nasa fin nari, akwai abin da yake, akwai ma abin da ke kifar da fuskokin mutane a wuta irin abin da harasansu suka girbo musu. Ɗazu nake sauraron yaron na, an turo min bidiyon shi, ya kafe hoto na, ya ɗauko ta magana tawa ya yanko yana maganganu. Daga ciki ya ce duk 'yan izala gaba ɗaya kafirai ne. Babba gaba ɗaya kafirai ne. Wannan kalman kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ai wane mutum, ka duba ka ji yanzu ya za ka yi da musuluncin 'yan izala. Da kun san babban malamin musulunci a Sheikh Dr. Jalo Jalingo ya yi wata magana ta manya, bayani yake a taron malamai fa, malamai ke zaune a wurin, yake bayanin cewa 'yan ɗariƙa, Tijjaniya, Ƙadiriya, Shaziliya, idan an tashi ta'arifi am na ahalus sunna ana sanya suna cikin babban zaure, bi ma'ana a ma'auni ana kallon su a matsayin ahalus sunna ne. Taɓi wata magana sai wanda ya isa ya faɗa. To ai magana ake ta mai ilimi, kai ka dai san Dr. Jalo bai zuwa ya wannan magana bai da dalili da ka ana ganewa. To sai waɗanda ba su yi karatu ba suka yi kanshi, waɗanda ba su yi karatu ba kuma ba su karatu kuma ba su su gane. Nan ana maka magana ta'arif am, har cikin bayaninsa ya ce idan aka cire wanda ba a sa su cikin ahlus sunna su kaɗai ne 'yan shi'a, domin su ne masu kafurta sahabbai, amma 'yan ɗariƙa ba su kafurta wa sahabbai, don haka suna zauren ahlus sunna, ana sa su a babban zaure nawa na ahlus sunna. Idan aka tashi aka ce a dunkule ana maganan ahlus sunna za a ɗebo har da su, sai dai gaba a je a tantance. An gane magana? Amma za a fara ɗebowa har da su. Dalili, mun yadda da Ƙur'ani sun yadda da shi, mun yadda da Bukari sun yadda da shi, mun yadda da Muslim sun yadda da shi, mun yadda da Muwaɗɗa sun yadda da shi. Su kuma 'yan shi'a ƙur'anin su daban, namu daban, Allahn su daban, namu daban, annabin su daban, namu daban. Muna ganewa? Bukarin su daban, namu daban. Su fa 'yan shi'a ba ta inda muka haɗu, ko ba haka ba? Amma 'yan ɗariƙa suna karatun Bukari, sai dai a wajen karatun Bukarin ka ji ana kwana wajen fassara, amma dai Bukarin ne. An lura? Hakanan idan suna karatun Muwaɗɗa, suna karatuttukan da muke yi, bi ma'ana yadda muka yarda da littafin Risala ta Abu Zaid Alƙairawani, su ma sun me? Sun yarda da shi. Wai wannan magana da Dr. Jalo ya yi ta ilimi, wai daga cikin ahalus sunna yaro kankane wai sai i kafe hoton Dr. Jalo. Kai, la ilaha illallah. Ahalus sunna muna buƙatar tarbiyya. Idan da ɗa ɗan arziki ne, in ɗa ɗan arziki ne, ai ya san gidan Dr. Jalo, ko ba haka ba? Sai ya je a biya masa karatu, ko ba haka ba? Ya je gida ya samu malam a biya mai karatu. Allah shiga bata malam, ka yi maganan da ta wuce iliminmu, gani na zo a biya min karatu. To kaga ɗan arziki kenan, me neman ya sani. Amma ka fito kana zagi, kana maganganu, wai kai wani karatu kai, me ka sani? Tsakani ga Allah, ahlus sunna muna da gyara, musamman ɓangaren wa? Ɓangaren matasa ko masu kiran kansu matasan malamai. Eh, matasan malamai, duk yadda malami ya kai da malinta, yanzu dole ne na fara malinta yau sai na san irin abin da Dr. Jalo ya sani. Eh, ai wanda ya riga ka bacci. Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, da ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci, bai faɗa haka ba? Wannan magana da ya faɗa, su 'ya'yan kishiya uwa ke jago sun gane fa.
Wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Yanzu idan an ga haka, ai an gani a ƙasar nan. Eh, ku bari ana zaɓe ku je sallah, ku dawo ku tadda an zaɓa maku, kuma shekara 4 kuna shan baka azaba. Wanda ya gane siyasa ta fi sallah, ka tambayi wanda yake jihar da arne ke gwamna irin ukuba da yake ciki. Jihar da arne ke gwamna, da aka samu wani a jihar Kaduna ya taɓa yi mana wauta, ya yi mana wauta, ya taho ya aje mana wani gingime mai arne ya tafi. Ba domin Allah ya raba mu da arnan nan ba, da har yanzu muna cikin ukubar shi. Namu ne, ai da gangan aka yi. Da aka tashi ɗaukan mataimakin da ake so a ɗauka, ai da sai a je Sokoto ko a je Zamfara, musulmi da musulmi a ɗauko ɗaya. Amma da yake kaidi ne, sai aka ce wannan ake so. Shi kuma da yake ba fahimta, ba basira, ba abin da malamai ba su nuna mai ba, wannan abin tarko ne, cutar da mu za a yi. Amma da yake babu tarbiyya addini, sai kawai ya tafi. Aiko jikinmu ya gaya mana ɗan lokacin nan, in ban da Allah Allah ne, da har yanzu muna cikin wahala. So da malam ya ce siyasa ta fi sallah, karatu ne ya yi. In baka gane ba, ka je a biya maka. In baka gane ba, ka je a biya maka karatu. Zafin kai ba inda zai kai mu. In dai muna da hankali yanzu mun ga maganar. In dai za ku bari waɗancan su zama, to za ku sha wuya. Ni da kake gani na nan, na tsara akwatin zaɓe, an yi azahar ina nan akwati a gabana ina kabbara sallah, shine suturana. La'asar ma na kabbara ta nan wurin, magariba ma na kabbara ta nan wurin, isha'i ma na kabbara ta nan wurin. Wanda aka sa mu ejen tare shi ma ban yarda da shi ba, ban iya barin shi in je sallah, shi abokin ejen ɗina. A haba malam, ai siyasar nan da ka ji mun dan santa ba wasa ne ba. Kila an saye ɗayan. An lura? A nan Abuja an taɓa yin haka da ni, lalurar karatu ta sa zan gaya mana wannan. Wani zaɓe da aka taɓa yi mara daɗi, in za ku tuna. A wannan zaɓen ni ejen ne, ina tsara akwati. Aka yi juyin duniya a daidaita da ni, na ƙi daidaituwa. Wani ya kira ni cikin motarsa, ƙafafuwa nan da suke zaune, ya ce ɗan daga ƙafarka, na ɗaga, ba abin da ke ciki sai bandir bandir kuɗi. Ya ce duk wanda ka gani na mun sallame shi, kai kare ka rage, me za a baka? Kuma ko kana so ko baka so za mu ci zaɓen nan. Wallahi abin da ya gaya mun kenan, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, kawai ka ci abinci a yi abin da za a yi. Na ce mishi a'a, ni kaifi ɗaya ne. Ya ce to shikenan. Sai aka kawo wasu motan 'yan sanda su kama ni. Manufan ita ce idan suka ɗan tafi da ni nesa kafin in dawo an gama. Sai na ce musu a'a, sai dai idan na cire wannan tag ɗin a matsayina na agent za ku iya kama ni. In kuna da report, ku yi report zuwa ga jam'iyyar da nake wa agent. An lura ai, haka aka ƙare, dole wannan akwatin na ci. Zaben ba a sanar da shi ba sai ƙarfe 2 dare. El Rufa'i wannan gwamna shi ya zo ya ce da Allah ku bata mana, me za ta iya ita kadai? Duk saura an sanar da sun ci, wannan da ba a cin ba ya kasa a sanar da shi. Ana ce muku ku shiga ciki, ku tsaya kuna gefe kuna hayaniya. Ba dole wani ya zo garin ku a ce mai ba korafi ba. Wulakanta iri-iri. Ai da ban shige cikin wannan harkar wa'azin ba, da baya na yi, kila sai na fi amfani a can. An lura? Wallahi jama'a, kuma da gaske nake yi. Ka duba yawan mu fa, yanzu muna da wannan yawan a cuce mu. Ga mu cikin mu akwai masu digiri, akwai masu masters, akwai masu kaza masu kaza, amma a cuce mu. Wannan siyasar da ka ji ana magana ko, to ni na yadda da ita 100%. Yadda da na yi da ita shine tunda yanzu ban da wata hanya sai ita, ai ban da wata hanya sai ita ko, to zan tsaya in yi ta da gaske, in tabbatar ba a kware ni ba. Mun shirya za mu yi? Mun shirya? Shi ne tambaya. A yanzu da muke magana da kai, ina zuwa taron siyasa in kwana, in je taron siyasa kuma in kwana. Wai me yasa muke yin wannan? Saboda kada a cutar da al'ummanmu, saboda kada a zalunci me Al'ummanmu, amma al'umma bata ma san kana yi ba. Idan dama ta samu ‘yar kaɗan ta taci mutuncinka, ba ta raga maka ɓanna. Da an lura? Yanzu duk waccan gwagwarmayar da aka yi da ni har aka yi aka ƙare, ban samu ko kwabo ba, ko naira ɗaya ban samu, ko sisi ba. Amma me, idan za ka zama haka, ni in zama haka, wannan ya zama haka, malam, za mu haifar da ɗa mai idanu. An gane me nake faɗa? To yanzu inda aka fito da inda muke yanzu da inda aka tunkara, me ya shirinku? Me ya shiri? Idan aka ce a fita, ai na taɓa magana nan anan, na ce in za mu shiga mu shiga, in za mu fita mu fita. Waccan magana da Sheikh Gumi ya yi, ya ce siyasa ta fi sallah mahimmanci, fiƙihu ne. Akwai abin da yake so mu gane. Yana nuna mana cewa mahimmancin jagoranci, idan jagoranci ya ƙwace muku, sallan ma ana iya hana ku. Sheikh Gumi ya rasu, aka zo aka hana mu sallah. Idan da shugabanni a lokacin ba 'ya'yan banza ba ne, da ba su hana sallar juma'a. Ko ba haka ba? 'Ya'ya ne marasa tarbiyya, sai suka hana sallar juma'a. Juma'a nawa aka yi ba a yi? Eh? Wani wuri juma'a 9, wani wuri juma'a 13. Ko ba haka ba? Ba a yi. Yanzu don Allah, wanda ya san Allah zai hana yi sallah? Wanda ya san Allah da girman Allah, waye Allah zai ce kada ya sallar juma'a? Zai ce kada ya sallar jami'i? Wai wani ciwo ya zo, amma kada a yi sallah. Aka yi wannan rashin mutunci ya wuce. Wannan hana sallah da aka yi, wa aka shawarta? Fatawa ce ta malamai? A'a, ko malaman za a kira sai an duba irin waɗancan, sai a kira su a gamsar da su a ɗaki, sai a fito a ce to yanzu jama'a, tunda annoba ta zo, ai barin sallah ita ce babbar annoba, ko ba haka ba? Dama masifa ce ta zo, malam, ko rashin ruwa ake zuwa ake a roƙi Allah ya kawo mai. Idan masifa ta zo, wa za a roƙa? Sai aka ce a daina zuwa inda Allah yake. Ba haka aka yi ba? Don haka Sheikh Gumi da ya ce maka siyasa ta fi sallah mahimmanci, yana gwada maka jagoranci. Annabi ya rasu tun ranar Litinin, ba a binne shi ba sai ranar Laraba da yamma. Ana tirka tirka akan me? Shugabanci. Shugabanci wasa ne? Shugabanci ba wasa ba ne. Eh, na'am.
Kamar abin da kake sai a lokacin zaɓe ne ma abin haushi zai kama ka.
Na'am.
Sai a lokacin zaɓe ne ma abin haushi zai kama ka.
Eh.
Mutanenmu, kuri'a ma ce me za ka ba su kafin su jefa.
Har yanzu muna da irin wayannan.
Sannan kuma wayancan abokan makwabtanmu, malam, in ka ɗauki miliyan 1 ka ba su, wallahi ba su zaɓe ka.
Eh. Allahu akbar.
Na zarga.
Shi yasa
Yanzu mu duk abin da suke juyawa, ka taɓa suna magana? Ba sa magana.
sai dai su shiru.
Kuma ka taɓa suna zagin shugabannin su? Ba sa yi. Wannan sai mu.
Akwai abubuwan da ba su faɗuwa a nan. Maganar da shi wannan dattijo yake yi, akwai buƙatar mu same shi a gida ya haska mana tocila, saboda kowane mutum akwai abin da Allah ya sa ya sani, kuma al'umma ba za ta gushe cikin alkhairi ba matuƙar Allah ya rayar da manyanta ta yadda ƙanananta za su koya wurin manya. Ana ganewa? Waɗannan bayanan da yake yi, mu dai muke cewa ba za mu jefa ƙuri'a ba sai an ba mu kuɗi. Wannan zuwan shugaban ƙasa da ya Katsina, wai mutane ake ɗebo su a motar bola, motar bola, motar kwashe shara, a ciki za a ɗebo su su zo su tsaya. Wato kai da za ka yi musu aiki ma ba ka da daraja a sa motar kirki a ɗebo ka sai motar bola, wasu a tifa, wasu a motar shara. A ba mutum ₦2,000 ya zo ya tsaya ya ɗaga ƙarya, shi ma abin da ya ɗaga bai iman da shi ba. Ko ba haka ba? Shi ne abin da ya faru. To wanda aka ba 2,000 ya ɗaga takardar nan, gobe an ba shi 10,000 zai mai? Zai yi abin da ake so. Wannan ita ce, wannan shine waƙi. Kuma Cewa ni ba zan yi zaɓe ba don na yi zaɓe a baya bai min amfani ba. Da Allah wa ke faɗin haka? Mutanenmu. Wai ni ba zan yi zaɓe ba tun da ne zaɓen ma me aka yi mani? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan a cikinmu mafiya yawa ba su da katin zaɓen ma, ba su da shi. Sannan in aka zo ana yi, idan ya zo ya ga zai yi minti 30 sai ya tafi tura wulbaro kawai abin shi, ba zai iya haƙura ba. Waɗancan in za a kwana sai sun samu, sannan in za a kwana a jefa ƙuri'a sai sun samu. Duk me muke so mu gaya wa mutanenmu? Wallahi jama'a, jagoranci ya kubce a hannunku sai kun ɗanɗana kuɗa ku. Eh? Jagoranci ya kubce a hannunku sai kun ɗanɗana kuɗar ku. Idan ana magana baka gane ba, kai ne baka gane ba, amma bai nuna magana ba haka take ba. Jama'a muna fahimta? Na wani malami ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum. Sheikh Yusuf Sambo ko? Yayi wannan ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum. Kuma ku ka gani yanzu wannan maganar da muke yi muna gwada yadda ake kwara al'ummanmu a shugabanci. Wallahi sai a waye gari babban malami da baka zato sai ya daga waya ya kira ka, sai ce maka wai gwamnatin da take yi da musulmi. To me ake da musulmi? Me shi? Me za ka nuna? Kullum addinin muna komawa baya, al'ummanmu tana ci baya, talauci da yunwa da wahala. Wannan abu dole mu koke a kai, dole mu koka. Kuma wannan abin da kake gani in ya ci gaba, a ce yankinmu kullum sai an yi jana'izan mutane. Anya malam, in dai yankinmu kullum sai an yi jana'iza, to ina muka dosa? Eh? Zara. Ai kun dai gaida aka da limami ko? Limamin Maru. Satinsa nawa hannun 'yan ta'adda? Ƙarshe ba su ƙyale dattijon nan ba shekara 70 sai da suka hallaka shi, sai da suka kashe shi. Kafin shi limami nawa aka kashe? Akwai yankin da zai yadda a mai da yankinsa wajen gwajin makamai? Akwai? Allah ka gyara zuciyarmu. Matasa, muna kullum muna jan kunnen matasa. Idan wani malami ya wata magana ko wani dattijo ya wata magana ba ku gane ba, ba sai kun fito kuna zaginsa ba. Ai kuna iya samun shi gida. Ba wata hanya da za ku iya magana da shi sai kun ci mutuncinsa. Ka gaya man wani dattijo mai shekaru daga cikin waɗancan wanda ya fito ya wata magana suna kafe hoton shi suna zaginsa. Eh? Kenan sun fi mu hankali, mu da muke da Ƙur'ani da hadisi. Abin da ya kamata matasan mu su sai ga yanzu matasa irin ko ba su da basira ne, ni dai na rasa gane abin. Da aka zo aka yi jam'iyyar matasan nan cikin murna ina jin daɗi na je na shiga. Me yasa? Idan an yi ba daidai ba a tsawata, tafiya tana tafiya sai muna gano kamar ana da buƙatar cin mutuncin malamanmu na ahlus sunna kadai, na ahlus sunnan ma malaman izala kadai. Kaga mu ba za mu yadda da wannan ba. Ba yadda za muna tafiya da kai ka zagi ubana, a'a, uba bai fi uba ba. Yawwa, uba bai fi uba ba. An lura ai, yawwa, duk mutumin da ya ɗauko layin da ba zai ɓulle ba za mu gaya mai wannan layin close ne, bai ɓullewa. Idan ana so a yi nasara dole sai an mutunta masu shekaru, kuma wannan umarni ne na Annabi Muhammad. Ƙaramin malami, an san ƙaramin malami yayi, yawwa, mai ɗan ƙaramin karatu sai ka yarda da karatun na gaba da kai, domin Allah ya ce faqa kulli dhi ilmin. Allah ya sa za mu gyara. Na taɓa yin, na yi wannan wasiya a masallacin nan, ban tsammanin kila an kai wurin ba.
Amma ba zan fasa yi ba. Wannan abin da kuka ji muna faɗa, ku je ku yi. Wannan abin da kuka ana yi na siyasa yanzu, waɗannan bayin Allah, Allah kaɗai ya san ƙurar da suke kakkaɓe mana, Allah kaɗai ya san yaƙin da suke tare mana. Amma mu muna nan a zaune ba mu san suna yi ba. Wani zai je a yi buge-buge da shi akan haƙƙin al'ummarsa, kai kana gida a kwance baka sani ba. Kuma gobe da safe a zage shi da kai, musamman ma Allah ya taimake shi ya ɗan canja mota. A'a, ba zai canja ba, dole ya canja. Allah ne ya kawo canjin, shi yasa ya me haka muke yi. Shi yasa ba abin da yake bai da albarka irin demokradiyya. Ɗan shekara 20 zai kafe hoton ɗan shekara 70 yana zagi. Ɗan shekara 20, yaran da aka haifa 2000 fa, 2000 wasu ke zagin mutane. Yaran da aka haifa 2000, ɗan shekara 20 da ɗan ɗori, wasu ke zagin mutane. Shi na har ya zama a shekul allama, zai zagin mutane cewa na ɗan bidi'a ne, wani bai cikin sunna. Daɗin abin, ina ga ƙasar nan ban ga malamin da ba ce mishi ɗan bidi'a ba. Duk wani malami da ka sani an kafe hotonsa an ce ɗan bidi'a ne. Duk wani malamin da ka sani an samu wanda suka kafe hotonsa suka ce ɗan bidi'a ne, kuma da sunan sunna. Allah ka gyara zuciyarmu. Tabbas muna buƙatar aƙida, muna buƙatar tarbiyya, muna buƙatar ainihin tsari da kan gado. Da wannan ne za mu samu ainihin lafiyayyar tafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. To Allah ya zamanto ana girmama shi, ba a mantawa da shi, ana gode masa, ba ya masa ainihin butulci. Fannafsu mafturatun ala mahabbatil kamali wa wato aljamal. Rai Allah ya ɗora ta, ya yi ta akan son kamala da kuma son kyau. Rai yana son abin da yake da kamala, to kuma babu mai kamala sai Allah. Ana ganewa? Ba kuma wani abu mai kyau kamar Allah. Don haka rai yana son kamala, kuma rai yana son abu mai kyau. Wa kaza mahabbatu man ahsana ilaiha, rai tana son wanda ta kyautata mata. Sannan wa bughdu man asa ilaiha, rai tana kin wanda ta munana mata. Duk mutumin da ya kyautata maka sai ka ji kana son shi, wanda ya munana maka sai ka ji kana kin shi. Domin al'insanu asra man ahsana ilaihi, mutum haidan bursuna yake ga wanda ya kyauta masa. Ana ganewa? Yawwa. Shi yasa kaga ana cewa dukkanmu an san farashinmu. Ko fasara? Eh? Abin da ya faɗa da bakinsa, ya ce duk 'yan arewa ya san farashinsu, ya san farashin malamai. Da gaske ke na a'a, to ba gaskiya ba ce? Ya san farashin dattawa, ya san farashin malamai, ya san farashin matasa, ya san farashin kowa. In dai ɗan arewa ne, shi ya san farashinsa. Kuma yadda ya faɗi wannan magana sai ta tabbata, kowa ko ya karɓi daidai nashi farashin, aka taya ya sayar. An yi ko ba ba? Shi kuma na jiya ko na shekaran jiya ya ce kaji ne, in ka watsa mai tsaba duk can suka yi. An yi ko ba ba? Ɗan adam ɗan bursuna ne ga wanda ya kyauta masa, wanda kuma ya munana masa yana ƙin shi. Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Muna ɗaukar karatun muna aje muku a wani wuri ne don ku gane yadda abubuwa suke tafiya. Bayan muka koma ɓangaren tauhidin, wa idza tadabbara al-abdu fi asma'illahi azza wa jalla wa sifatihi, in bawa ya tsaya ya kula da siffofin Allah, ya kula da ainihin sunayen Allah da saƙon da suke ɗauke da shi, alima anna asma'ahu kullaha husna, zaka gane cewa sunayen Allah duka kyawawa ne, wa sifatuhu kullaha aliyya, dukkanin wato siffofin Allah maɗaukaka ne. Mai neman ƙarin bayani dai akan sunayen Allah da siffofin Allah, ko da nan kusa zaka iya karanta alqawaidul musla ɗin nan fi sifatillahi wa asma'il husna. In ma ka so zaka duba sharhin sa wanda shi babban malami a Sheikhul Uthaymin ya ainihin abin nan insha Allah. To wannan kenan. So don haka wa annahu azza wa jalla, ko wato asma'illahi azza wa jalla, Wannan ai mun karanta. Wa annahu azza wa jalla huwa wahdahu almuttasifu bi sifatir rububiyya. Allah shi kadai ya siffanta da siffofi na rububiyya. Kamar me? Kal khalqi, kamar halitta. Allah shi kadai yayi halitta. Ko akwai wanda ya taɓa yin halitta? Ka duba hada wani artificial intelligence ake yi. Duk wani abin da ake har yanzu ba taɓa samun wanda baban shi ya mutu ya dawo da shi ba. An taɓa samu? Duk da an zo artificial intelligence, ilimi ya ci gaba, yanzu da an ɗauko bidiyo na aka ɗan ɓalla sai a ba da umarni ga wannan na'urar cewa ta sa ni in riƙa yin rawa. Shine za ga ana wa malamai izgili. Kun lura? A nuno malamai suna rawa ko suna dukan juna. Ba ana yi ba? Suna amfani da artificial intelligence da waye da sauransu. Kai iliminka na kimiyya inda ya kai ka shine rashin kunya ga wanda ya girma ubanka. Ko ba haka ba? Yawwa, mun ga inda ilimin kimiyya ya kai ka. Eh? An yi asara. Maimakon ilimin kimiyyan ya amfani da shi wurin gane girman Allah, Allah da ya iya yin kaza, iya yin kaza, shi ya cancanta a bauta masa. Amma an yi haka, wai sai mutum ya je mai da ga malamai zaune suna rawa, suna rawa. Yanzu nan sai ga an nuno ne na rawa, kuma sai wani wanda ke da wauta ya yarda ce, oh, ha, ai ɗazu na ga malamin na ya gama tika rawa. Shi har yanzu ba gidaje ne, bai san na'ura take sa su rawar ba. An gane ai, sai ɗauka suke rawa. Wani ne masanin wannan abubuwan ya ce yanzu za a iya ƙirƙira in dai ana da hotonka ko bidiyonka, za a iya nuna mutum gashi yana shan giya kuma wallahi bai je wajen giya ba. Za a iya nuna shi gashi yana aikata alfasha kuma bai je ba. Kai malam dai duniya ta zo me? Ta zo ƙarshe. Ba abin da ba za a iya yi ba. Da haka ka saki jiki kai rayuwarka. Duk wani abin da ba ka tsammani yanzu an kai a tsari na artificial intelligence ɗin nan da ake gani, an kai an wuce inda kake tsammani. An wuce wurin. Kawai ɗan wani application ne za a matsa sai ba da wannan abun. Wani kuma ya canja murya, in dai ana da ɗan barbaran muryar ka kaɗan sai ya canja ga kanan kana wata magana alhali ba kai ka yi ta ba. Duk an wuce wannan. Allah ya gyara zuciyarmu. Halitta dai Allah shi kaɗai ya yi, wal imatati wal ihya'i, kashewa da rayawa. Duk wanda yake jin ya isa in Allah ya kashe nashi ya dawo da shi. Eh? Akwai wanda ya isa? Kashewa da rayawa wannan na Allah ne shi kadai. Wa tarbiyatu, da tarbiyyantarwa, reno, Allah shi kadai ne mai yin tarbiyya. Wace irin tarbiyya ake nufi a nan? Wace irin tarbiyya? Shi ne ma'anar rububiyya, reno. Allah shi kadai ne mai reno. Shi yasa aka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Reno, Allah shi yake renon mutum tun yana ciki har ya fito duniya, har Allah ya mai da shi abin da ya mai da shi. Alƙur'ani ya baka wannan labarin. A haifi mutum yana ɗan yumɓu, ɗan laɓuɓu, a wayi gari ya zama mai ƙarfi. Ana ganewa? Har ya cika ainihin cikar kamalarsa. Wa yake wannan? Allah shi kaɗai ne yake yin wannan. Da ainihin renon mutane da ni'imominsa. Wa huwa azza wa jalla wahdahu, Allah shi kaɗai allazi yajibu tahakumu ilaihi, Allah shi kaɗai ya cancanta a kai hukunci gare shi. Muna ganewa? Duk abin da ya taso a kai hukunci zuwa ga Allah. Wa rida bi hukumihi, idan Allah ya tsari ka karɓi tsarin ka yadda. A yanzu mutum yana zuwa kotu an raba gado an bashi ba daidai ba, ko kuma mace an raba gado an ba ta kaso ɗaya an ba ƙaninta biyu, sai ta je kotu.